بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yau da yardar Allah za mu tashi darasi na 31 a cikin wannan littafi da muke karantawa, rabon gado a tsarin shari'a. Za mu tashi shafi na 52 kan matashiya layin farko, farkon shafi, nau'o'in gado da magadan kowane nau'i. Bayan mun yi bayani akan masu yin gado, a cikin bayanin masu yin gado da muka yi a baya, da aka yi a baya, kowa ga abin da zai gada, ga wani zai gado, ga irin gadon da yake. A ciki muna jin wata kalma tana faruwa, tana yawan maimaituwa, a ce yana da faralin kaza, wani kuma a ce kuma zai yi asibiti da kaza. To shi gado wannan, to wannan karatunmu na yau shine nau'o'in gado. Wato wai gadon nan yaya ake gadon nan, me ake, ko nawa ake bayarwa, ko kuma wani kaso ake rabawa. To shine abin da za mu karanta yanzu, nau'o'in gado da magadan kowane nau'i. Nau'o'in gado iri biyu ne. Akwai gado da aka kayyade rabon da za a bayar, wanda shari'a ta iyakance gwargwadonsa, ana kiransa gado da farali, shine al'irsu bil fardi. Sannan akwai gadon da ba a ƙayyade rabon da za a bayar ba, wanda shari'a ba ta iyakance shi ba, ya danganta da abin da ya yi saura a gado, ko a gaje dukiyar gaba ɗaya, ya danganta da abin da ya yi saura a gadon, ko a gaje dukiyar gaba ɗaya, ma'ana ko abin da ya ragowa bayan an ba wa masu farali a ɗauki abin da ya ragowa, ko kuma ga baki ɗayan dukiyan ma za a gadi. To wannan gadon abin da ya ragowa ko ga baki ɗayan dukiya, to ana kiran wannan nau'i na gado gado da asibiti, shine al-irsu bit ta'asib. To an kana so dan ilimin gado ka fahimci wannan, dan kar ka zo ana magana ilimin gado ka ji kamar ana yin zaurance, ana cewa ai asibci zai yi, ai wannan ai ka san abin nan yana da farali, ba shi da farali, zai yi asibci. Kada ta wani ake nufi da wannan zaurancen ne? An ce yana gado da farali, shine mana gado da wani kaso da aka ce a bashi. An a ce gado da asibiti, shine ma'ana wanda yake zai yi gado amma ba a ce ga abin da za a bashi ba, a'a yana saurara ne, in an bawa masu rabo shi sai a bashi ragowa, ko kuma ga baki ɗaya ma ya gaje dukiyar. To wannan shine nau'in gado guda biyu. Ana yin gado da wani kaso ƙayyadajje, ana kuma yin gado ba da kaso ƙayyadajje ba, ya danganta da me ya ragowa, ko kuma ko ya danganta da me mamaci ya bari. To wannan gadon baya wuce wannan. To wa'annan gado guda biyun nan, gado da farali shine gado da wani kaso ƙayyadajje, ko kuma gado da asibiti. To wayannan kowanne za a ɗauki kowanne ɗaya a yi bayani a kansa. Shi na ɗaya, gado da farali, shine al'irsu bil fardi, shine rabon gado da aka kaddara gwargwadon abin da za a bawa mai yin gado a shari'ance, ba tare da an ƙara ba, sai dai in an yi arraddu. Haka nan ba za a rage masa ba, sai dai in an sami al'aulu. Ma'ana gadon da aka ce ga abin da za a bawa mutum, kuma wannan abin shine wanda ya zo a cikin Alkur'ani, kaji an ce solos, nesof, abin nan solos, fomon, robo. To wani shine faralin, shine fomon, an gane ko? To wani shine mai faralin. To shi wannan faralin shi za a ba mutum, ba za a ƙara masa ba, ba za a rage masa ba.
To da ya ce ba za a ƙara masa ba, ya ce sai dai in an yi arraddu. Yace ba za kuma a rage masa ba, sai dai in an yi al'aulu. To me wannan, wani irin zaurance ne wannan? Ba za a ƙara masa ba sai dai in an yi kaza, ba za a rage masa ba sai dai in an yi kaza. Abin da ya kawo wannan shine, wani lokaci a rabon gado za a ba wa dukkanin mai gado faralinsa. To in aka ba wa kowa rabansa, sai kuma wani abu ya ragowa a cikin magada, kuma ba mu mai yin gado da asibiti. A cikin magada ba mai yin gado da asibiti. To an ba wa kowa rabansa, dukiya ta yi ragowa, to ya za da ita? Mutum ne ya rasu, ya bar yarsa, ya bar mahaifiyarsa. An gane? Aka ba wa mahaifiyarsa ɗaya cikin uku, aka ba wa yarsa rabi. To dukiya ya za a raba ta? To tun daga ɗaya cikin biyu ga ɗaya cikin uku, nawa ne asalin mas'ala? Nawa? 12? 12 in kai ta yi, amma ta yi yawa. Shida. Suka ce asalin gado shida. Nawa ne biyu cikin shida? Uku. Sai a bawa ya uku. Uku cikin shida nawa? Biyu ko? Sai a bawa uwa biyu. Ka tara biyu da uku nawa? Biyar. To ɗaya ragowa, ba mai asibiti, ba mai asibiti. To ana sai a ce to wannan ɗaya a mayawa da uwa kuma a mayawa da ya, kuma kowa za a mayan masa gwargwadon irin gadon da ya yi. To ya za a yi? Sai a ce biyu a tara da uku a tara da biyu biyar ko? Sai a ce asalin mas'ala ya koma biyar. Kaga ita wannan ta samu sama da rabi, wannan ta samu sama da ɗaya cikin uku. To shine an yi mai kenan arradu. Shine ke cewa rabo da shari'a ta ce a bawa mutum ba kuma ba za a ƙara masa ba, sai dai in an samu, sai dai an yi arraddu, ma'ana dukiya ta ragowa ba wanda zai ci. Sai ce na biyu kuma ba za kuma a rage masa ba, sai dai in an samu al'aulu. Me ya samu al'aulu? Shine masu farali ne suka haɗu, amma kuma dukiya kasu rabu ba zai yiwu ba, dole sai kowa ya samu tawaya akan abin da Allah ya ce a bashi. Ba shi na ko zan iya turo ta masala. Mutum ne ya rasu ya bar mace ce ta rasu, sai ta bar mijinta. Na ba zai ba ne tunanin wannan. Eh, zai yi. Ta bar mijinta ɗaya ko? Ta bar ‘yan uwarta shaƙiƙiya biyu ko? Ta bar mahaifiyarta. An gane? Mace ta rasu, ta bar mijinta, ta bar mahaifiyarta, ta bar kuma ‘yan uwarta shaƙiƙiya. Miji yana neman, me miji ke nema? Eh? Ina neman nawa? A no ke nema? Rabi yake nema. Wala kum nisu ma taraka azwajukum. Ai babu ya. Babu ya. Ba ai ba ya bace ba. Sai ana ce wala kum nisu ma taraka azwajukum in lam yakul lakum walad. Dan ne kawai. To wajen ina da rabi ko? Yawwa. To ita wace gigiya tana da nawa? Ita tana da rabi. Ita ma tana da rabi ko? Qulillahu wa yasabtuna qulillahu tukum fil qalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tara. Ita ta da rabi. Ta da nawa? Rabi. Ga uwa kuma nawa za a bata? Nawa? 1 bisa 3. Ko? Dan ta 1 bisa 3. To kaga ai ko tun a nan kai ka san akwai rigima. Domin an ka bawa miji rabi, ka bawa ya rabi, to ina ɗaya bisa ukun uwa? To ina shi za a samu aulu. Sai ka ce miji yana da rabi, Ɗaya cikin biyu. Ya tana da rabi, a yan uwa tana da rabi, ɗaya cikin biyu. Uwa tana da ɗaya cikin uku, ɗaya cikin biyu, ɗaya cikin biyu, ɗaya cikin uku. Kana da biyu biyu uku. Me asalin mas'ala? Shida. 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 Tunda akwai kafin mu zo lokacin da tunda da biyu da uku me tsakaninsu akwai tabayo, suka ce biyu sau uku ya baka shida. In kuma kana da ilimin abin nan lissafi, ka ce me LCM na biyu da uku, shida zai baka. To sai masala shine shida. To biyu cikin shida uku, sai ka ba miji uku. Biyu cikin shida nawa? Uku, sai ka ba wa ya uku. Sai ka abin da kai, sai ka ba shiƙiƙiya uku, afa sai ka ba shiƙiƙiya, ya ka ba ƴan uwa uku. Shiƙiƙiya ko li'abiya duk ɗaya ne a wannan misalin. Sai ka ba ƴan uwa uku. Uku na rabon uwa, uku cikin shida ya shiga sau nawa? Biyu. Biyu a tara da uku, a tara da uku ya zama nawa? Takwas. To asalin masala ya tashi da shida ya koma takwas. Saboda haka miji za a bashi uku a cikin takwas. Kaga bai kai masa ba, ya samu tawaya. Ya za a bata uku, ai ƴan uwa, yar uwa za a bata uku a cikin takwas, ta samu tawaya. Uwa za a bata biyu a cikin takwas, ta samu tawaya. Kowa ya samu tawaya. To shine ma'anar shi al'aunu. To shine ma'anar ta'arifin da yake cewa a rabo a farali shine abin da za a ba wa wanda zai gado ba tare da an ƙara masa ba, sai dai in an samu arraddu, ba tare da an rage masa ba, sai dai in an samu al'aulu. Da arraddu da al'aulu babi guda ne, za mu zo shin Allah ya yarda. Yawwa. Ce to masu gado da farali, to an ce to sa masu gado da faralin nan su ne waɗanda shari'a, a ji wannan, waɗanda shari'a ta ambaci kasan da za a ba su a cikin dukiyar mamaci. Wa ya faɗi rabon? Allah. Ga misali mai yanzu aka ce a ba miji rabi ko muka jawo aya, aka ce a ba wa ɗan uwa rabi muka jawo aya, aka ce a ba wa uwa ɗaya bisa uku, shi ma akwai aya. To yawwa, shi shine ma'ana ba a shi a ina zuwa zan ga wuce mun shi a wannan shi ta amince kasan da za a ba su a cikin dukiyar mamaci, kamar diya ita kadai. Alkur'ani ya ce a ba ta rabin dukiya an nisfu. Kano kuma kaka, uwar uwa ko uwar uba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ta ɗaya cikin shida, as-sudus. To haka wannan shine shari'a ce a ba su. Masu yin gado da farali su 13 ne. Su nawa ne? Su 13 ne. A cikin magada 20 da nawa? A 15 ga 10. A 25 ko? To a cikin magada 25 masu yin gado da farali su 13 ne. Hudu daga maza. Waye? Uba, uban uba a wasu lokuta. Wayannan uba da uban uba a wasu lokuta. In an ce uban uba, ya haɗar uban uba da uban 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 uba. An gane ko? In dai ya taho haka, to duk zai yi gado. To uba da uban uba shi a wasu lokuta, saboda su dama suna gado da asibiti kuma suna gado da farali. To miji bi kenan ko? Miji shi ma gado yake da farali. Ba za ka taɓa ji masalar gado an ce wai miji wai yayi asibiti ba. Kana ji an ce miji yayi asibiti ko? Ka san ba iya rabon gadon ba. An kwaba, ba zai yiwu ba. Dan uwa lu ummi, dan uwa lu ummi. To wayannan su ne mutum huɗu maza wanda suke gado da farali. In ban da waɗannan mazan, namiji baya gado da farali. In ban da uba da uban uba a wani lokaci, sai kuma miji da ɗan wali ummi a koda yaushe.
Sai ya ce kuma a tara daga mata ne. Daman mata ne suke gado 10 ko? To ka ɗauke uwar gijiyar bawa, mace da ta yanta bawa, in ban da ita to taran nan duk suna gado da farali ne. Mace ba ta gado da asibci ita kaɗai, sai a wani hali wanda aka ce ‘yar uwa shaƙiƙiya in ta haɗu da ‘yar tsatso ko ‘yar ɗa, ko ‘yar uwa li'abiya ta haɗu da ‘yar tsatso ko ‘yar ɗa. In ba wannan yanayin ba, to kowace suna gado ne da farali. Ce tara daga mata ne, su ne ɗiya, ɗiyar ɗa, uwa, uwar uwa, uwar uba, ‘yar uwa shaƙiƙiya, ‘yar uwa li'abiya, ‘yar uwa li'ummiya, matar aure. To yanzu an tushe kuma, to faralin da ake raban gado da su, an ce ana gado da farali ko? To shi wani faralin ko ƙayyadaddu ne, ƙayyadaddu ne. To ga faralin da ake raban gado da su. In ka ji mutum ya zo raban gado ya ce wane yana da farali kaza ba a cikin wannan ba, to yana ba haka ba ne ba, bai yi raban gado ba. Yana farawa kaji ya ce to a ba wa ne ɗaya cikin bakwai, sai ce a ishiru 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 ba da tsawo, kasan bai masan abin da yake bai iya ba. Domin faralin da ake gado da su suna nan ga suna. Faralin da ake raban gado da su su ne ma'ana alƙaluman da Allah ta'ala ya bayyana a cikin Alkur'ani guda shida. Wannan farali shida ne kawai, ma'ana kaso farali guda shida ne, alƙaluma ne, lambobi da Allah da kansu a cikin Alkur'ani. Na farko akwai nusufi, shine annusufu, shine rabin dukiya. Akwai rubu'i, shine ɗaya cikin huɗu, aka cewa ar-rubu'u. Akwai sumuni, shine ba shi cewa tumuni, tana da tumunin takaba. Wai tumunin takaba, wai tana da tumun ɗaya takwas, tana taimaka takaba wai. Tana taimaka takaba. To ana sumun kenan, shine ɗaya cikin takwas. Na huɗu sulusani, biyu cikin uku, shi ma ana gado da biyu cikin uku fara ne. Na biyar fulus, shine ɗaya cikin uku. Na shida sudus, ɗaya cikin shida. Wannan su ne farillai, an gane ko? Ma'ana alƙaluma wanda ake gado da su. Kaje a ce ko za a gaji nusuf, ko za a gaji rubi'i, ko za a gaji sumuni, ko za a gaji sulusi, ko sulusi, ko sulusani, ko sulus. Ma'ana ɗaya cikin biyu, ko ɗaya cikin huɗu, ko ɗaya cikin takwas, ko biyu cikin uku, ko ɗaya cikin uku, ko ɗaya cikin shida. Wannan su kawai ake yin gado. In ban da wannan alƙaliman da Allah ya faɗa cikin Alkur'ani, ba a gado da wani alƙalami da wani adadi in ba wannan ba. To yanzu abin da to bar makaranta wannan. To wannan alƙalaman da aka ambata, to shine kuma kowanne za a ɗauko, to waye yake gado, yake yin gado da wannan ƙasar. Da me muka fara? Nusufi ko? Ya ce to masu gadon rabin dukiya nusubi su biyar ne. Wancan nusufin da aka ambata aka ce ana gadon nusufi ko rabin dukiya ko, to masu gadon rabin dukiya ko gabaki ɗaya magana mutum biyar ne. In ka ji an zo rabon gado an ba wa mutum rabin dukiya baya cikin wayannan guda biyar ɗin, to an yi kuskure. Ga su nan, miji yana gadon me? Rabin dukiya idan babu ɗa ko ɗiya ko jika. Waye jika? Ɗan ɗa ko ɗiyar ɗa. Ma'ana ko ka ce idan babu jika mai gado. To in akwai ɗa namiji ko mace, ko jika mai gado namiji ko mace, to bai gaji rabi ba. Amma in ba waɗannan, to rabi za a bashi. An gane? Mace ta mutu ta bar babanta, ta bar babata, ta bar kakarta, ta bar kakanninta, kowa ta bari. In dai mijin nan, in dai babu da mijin nan, sai an bashi rabinsa. Yawwa. To sai na biyu, mai gada mai nusufi, ɗiya. Wace ɗiya? ‘Yar mamaci, idan ita kaɗai ce, in ita kaɗai ce kuma babu kuma ɗa namiji, ma'ana babu ɗa namiji wanda za su yi asibci tare, ita kaɗai ce za ta yi gado kuma ba ta da wata ‘yan uwa, to rabi za a bata.
Amma da sharaɗi biyu ko? Ita kaɗai ce, sannan kuma babu wani namiji wanda yake tare da ita. Na uku, ɗiyar ɗa. Wasu kusan ɗiyar ɗa tana gado ko? Ɗiyar ɗiya ce ba ta gado ko? Amma ɗiyar ɗa, ma'ana jikar mamaci ta ɓangaren ɗa namiji, ita ma idan ita kaɗai ce, shirin na farko kenan, babu ɗa, babu ɗa ko ɗiyar ɗa, an gane ko? Kuma akwai ɗa ya hana ta gado, kuma akwai ɗiyar ɗa to sai ta samu sudusi ko mafiya kusanci, kuma babu wani mai matakinta da za su yi asibiti tare, ma'ana babu wani mai matakinta, sawa'un ubansu ɗaya ko ba ubansu ɗaya ba. An gane wannan ko? Musa ne ya rasu. Da ya rasu yana da ya, Musa ne yake da ‘ya'ya, Musa ne yake da Haruna, yake da Muhammad. Musa yana da Haruna, yana da Muhammad. Muhammad ina da ɗa, Haruna, Muhammad yana da ‘ya, Haruna yana da ‘ya. To sai Musa nan dama ya riga ya mutu, Muhammad ya riga ya mutu. Kaga shi Musa ina da jikoki ko mata guda biyu, ‘yar wannan da ‘yar wannan. To idan shi Musa ya rasu, kaga wa'annan ko ai za su gado daidai ne, tunda mai ayawa, an gane ko? To diya, to sai na huɗu, ‘yar uwa shaƙiƙiya, ita ma tana gadon me? Rabin dukiya, da sharaɗi idan ita kaɗai ce, babu kuma wani tsatso mai gado, babu uba ko uban uba, sannan babu namiji da zai yi asibci tare da ita. Sai da wannan sharaɗin take samun mai rabi. Dole sai ka fahimci wannan sharaɗin, kada ka je kawai kana jin ka ce, mace ki zo ki ce a baki rabin dukiya ki, alhalin kuma akwai wanda za su hana ki samu wannan rabin dukiya. To sai na biyar, wanda take ci rabin dukiya, yar uwa li'abiya, ita kadai, ma'ana in ita kadai ce, kuma babu tsatsan mamaci mai gado, babu uba ko kaka uban uba, babu dan uwa shaƙiƙi ko shaƙiƙiya, sannan babu namiji da zai yi asirci tare da ita. To wa'annan mutum biyar ɗin nan, miji, ɗiya, ɗiyar ɗa, ‘yar uwa shaƙiƙiya, ‘yar uwa li'abbiya, wa'annan mutanen guda biyar, namiji ɗaya, mata huɗu, su ne suke cin gadon annusufu, rabin dukiya. In ban da su ba mai cin rabin dukiya. An fahimci wannan? In ban da su ba mai cin faradin rabin dukiya. To haka a cikin wa'annan kaso guda shida wanda ake faradi da su ko, nusufi, rubi'i, sumuni, sulusani, sulus, sulus, to yanzu mun ɗauki ɗaya. Nusufi mutum biyar masu ci. To haka za mu ɗauki kowanne a ciki a bayyana. Yawa, alhamdulillah. Amin ya rabbi. Alhamdulillah. Na'am.
Kamar wannan misalin da aka bayar na wannan Musa, ‘ya'yan suka rasu ya bar jikokinsa.
Na'am. Eh. Mata.
To baban shi ma bai zai zama kusan ko kuwa su
Hada su za a sai a ba su sulusani, sai su gaji sulusani. Misali, ina da jikoki guda biyu, an gane, da Ruqayya da Halima, da Ruqayya da Halima. To kakansu ya mutu, kakan nasu kuma duk 'ya'yan maza ne. To Ruqayya da Halima sai a ba su sulusani, a ba su 2/3 na dukiya.
Ai na ɗauka ɗayan namiji ne.
Eh, a idan in ɗaya namiji ne, shi kenan sai su gaje dukiyar gabaki ɗaya.
Na ɗauka ɗayan namiji.
Lizzakar misal hazzul unsi, a ba namijin rabo biyu, a ba macen rabo ɗaya. Yawwa.
Akramakallahu.
Na'am.
Ummul walad. Ummul walad.
Ummul walad, eh.
Ta yi wa mamaci ta gaba.
Na'am.
Ta yi wa mamaci ta gaba.
Na'am.
Ta wata 2 da kwana 5.
Na'am.
To ita ma tana da gado ko kuma ita ma ba ta da gado?
Ba ta da gado. Ita ummul walad baiwa ce, sarka ba ta yin gado, ba ta zama ya ba sai bayan ya rasu. Ita kawai damar da ta samu shine mijin a ubangidanta yana rasuwa, tunda ta haihu da shi, to saboda haka ta yanci kanta, amma ba matarsa bace ba, ba za ta yi gado ba. Ka fahimta? Ba za ta yi gado ba. Shi yasa ma da kace za ta takaba ba, ba za ta takaba ba.
Mata aure take yin takaba, ita istibra'i za ta yi.
Yanzu a Malikiya kuma ana ba za ta wata 2 da kwana 5.
Yawwa, to bari ka ji karatun. Abin da ake magana, idan mutum ya auri baiwa, ya me? Ya auri baiwa, ka bambanta tsakanin aure da ba aure ba. Idan mutum ya auri baiwa, idan ya mutu, to baiwan nan za ta yi takaba. Takaba me za ta yi? Za ta yi rabin ta ya. Ya za ta yi wata 4 da kwana 10, ita sai ta kuma wata 2 da kwana 5, saboda me? Ta yi takaba a matsayin mata aure. Ita ko wannan ba mata aure ba ce ba, saboda haka ba za ta yi takaba ba. Me za ta yi? Istibra'i za ta yi. Tana yin jini ɗaya, shikenan ta zama ta yi istibra'i. Wani na iya aurenta. Na'am. Eh? Ina, a ka gano wannan? A bisa wannan yake da matsala. Kana magana baiwa ne. Baiwa a gane, aurenta aka yi ko sadaka aka yi da ita? Daban. In aurenta aka yi, to shine da hukuncin saki da hukuncin mutuwa duk yana kanta, za ta yi rabin ta ya. Idan ko ba aurenta aka yi ba, sadaka aka yi da ita, to wannan ba za ta yi, ba ta yin idda, ba ta yin takaba. Me take yi? Tana yin al-istibra, kubutan mahaifa, shine jini ɗaya. Na, a ku za a bai gama, bari ya gama. Na'am.
Tambaya ta biyu, malam.
Na'am.
Matar da ta rasu.
Na'am.
Wanda shaƙiƙai guda biyu maza.
Na'am.
Amma duk sun rasu su ma.
Eh.
Sai 'ya'yansu maza, ya sha'anin zai kasance?
Sake mu ji, mace ta rasu.
Eh.
Ta bar
Shaƙiƙanta maza guda biyu.
Eh.
Amma duk su ma sun rasu, 'ya'yansu maza da mata.
Sai 'ya'yansu maza da mata. Na'am.
Sai jikokinta na 'ya mace maza da mata su ma.
Shaƙiƙanta maza ne za su yi gado, mata ba za su yi gado ba. 'Ya'yan shaƙiƙanta maza ne za su yi gado, mata ba za su yi gado ba. An gane ko? Domin su ne al'asaba. Wannan shi ne. Saka 'ya'yan shaƙiƙanta maza su za su yi gado, matan ba za su yi gado ba, domin mata ba sa cikin al'asaba. Yawwa. Na'am, ina zuwa, na'am. Na'am? Eh. Ai mijin yana rasuwa ta zama ya. Ita me yasa ta zama ya? Saboda ɗanta. Kuma ɗan baiwa daidai ike a wajen gado da ɗan matar, da 'yar ɗa, da 'yar mata aure. Daidai yake, ba bambanci. An gane ko? Ba bambanci. Saka ba bambanci tsakanin Annabi Ishaq da Annabi Ismail. Ba tsakanin Annabi Ishaq da ya annabi, ba bambanci tsakanin Annabi Ishaq da Annabi Ismail. Annabi Ismail ɗan baiwa ne, Annabi Ishaq yar ɗan ya ne, amma ba bambanci a wajen gado. An gane ko? Na baiwa. Ya samu amsarsa ce shi. Na'am. Eh. Na'am. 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 Ai ita uwa ba ta gadon sudusi sai a hali guda biyu. Idan akwai ƴar tsatso, kamar da ka faɗa. Idan akwai ƴa ko ɗa, to uwa sai ta auri ɗaya bisa shida. Ɗazu da kaji mun ba ta ɗaya bisa uku, ai ƴan uwa shiƙiƙiya ce, ba ya ba. Ka gane? Shi yasa ai sai na ɗauke ƴar, saboda ina so a samu aulu. Sai na ɗauke ƴar. Da na bar ƴa, to miya ba za a samu aulu ba. Ba za a samu aulu ba. Da na bar ƴa, domin na barin ƴa, kana ji, domin ina barin ƴa a ciki, to ya kaga ta kautar da uwa daga ɗaya bisa, ta kautar da miji daga me? Daga nusufi. Ita sai na ɗauke shi na ka aiwa shiƙiƙiya. An gane ko? Yawwa. Allah ya gafarta mana, Allah ya zuwa rahama. A dukkanin alheri Allah kuma so yan wa a haƙuri, ina da uzuri, ina da uzuri wallahi. Eh, ina da uzuri. Saboda haka masu tambaya su yi haƙuri. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin.